Ya ci gaba da tashi ya hau mimbari. Ya ce kafin dai a gama kame su gaba ɗaya, yadda za a yi a gama huɗubar. Ya ce haka ya shirya hudubobin shi guda huɗu. Ƙarshe dai jama'a, sallar Juma'a ta farko ta tabbata a wannan ainihin wato masallaci na Juma'a a ranar Juma'a 8 ga watan Jun 1979 a masallacin Gwallaga. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe dai DPO ya kunyata. Sunan DPO Alhaji Umaru, ɗan asalin garin Fanshin ne na jihar ainihin Plateau. Kaji abin da ya faru. To me biyo baya? Sai aka zo aka kama ainihin Malam Gidado da shi da ainihin Ismaila Tahir, wanda shi Ismail Tahir ainihin yana ɗaya daga cikin shugabannin agaji, wanda ina tsammanin yanzu da aka yi sulhun shine aka sa shugaban ainihin wato 'yan agaji na ƙasa. Ina tsammani domin akwai hannun shi a cikin registration da ainihin aka baiwa ƙungiyar Izala. Don haka aka ce na daga cikin adalci yanzu tunda an yi wannan sulhu a ɗauko shi a ɗora shi a matsayin ainihin wato shugaba na 'yan agaji. To da shi da Ismaila Ibrahim, shi kuma Malam Ismail Ibrahim shine limamin Izala na babbar kasuwar Bauchi a lokacin nan. Sai Mustapha Ahmad, shi ko ɗan jarida ne. Sai Baba Muhammad, wani tsohon ma'aikacin gwamnati ne amma yanzu ɗan kasuwa ne. Sai Malam Musa Sambo, sai Malam Ibrahim Yakubu, yana ɗaya daga cikin malamai. Hakanan sai Malam Garba, aka kama su aka sanya su ainihin a cikin cell. Amma shi Malam Gidado, tunda shi ne limami, cell ɗin shi daban da aka tafi police station. Haka dai aka je aka ci gaba da wannan shari'a. Ƙarshe, kamar yadda shi Malam Gidado yake gaya min, shari'a ta yi shari'a har ta watse da kanta, suka yi nasara. Allah Maɗaukakin Sarki kiyaye. Wannan kaɗan daga cikin gwagwarmayar da waɗannan malaman suka sha kenan domin tabbatar da ainihin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda ɗazu nake mishi albishir, yana da 'ya'ya guda biyu yanzu suna Kuwait suna karatu. Yake cewa dukkansu da suka gama sakandare sun haddace Ƙur'ani kaf. Na ce wallahi Allah ya yi muku sakamako ne kyakkyawa da gwargwadon kyakkyawan aikinku, kuma Allah ba zai taɓa wulaƙanta ku ba balle ya wulaƙanta aikinku. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kaji yadda al'amarin ƙungiya da ya taho, al'amari ya yi zafi, sai ko'ina ta ɗauka a Najeriya. Amma dai wuraren da suka fi ko'ina ɗaukan zafi su ne ƙasashen Bauchi da Gombe. A ɓangaren jihar Gongola ko wadda a yanzu ake kira Adamawa da Taraba, to garin Numan nan ne ya fi ko'ina ɗaukan zafi. Bincike ya nuna mana cewa babu inda ma al'amari ya fi zafi fiye da Numan, domin duk inda Izala ta raba masallaci da makabarta a wasu wuraren, ba inda Izala ta raba kasuwa sai a Numan. Don haka a Numan har kasuwar Izala akwai. A cikin wannan rahoton na ran da ka gani a intanet sai ka ga hoton kasuwar tun wancan lokacin. Zan yi shooting ɗin shi akan intanet. Kasuwar Izala ce. Ina fata an gane. Amma a Bauchi da Gombe galibi hatta bayan an raba mahauta, to har signboard mahauta suke yi. Sai ka zo su gaban mahauci sai ga an sa signboard Izala, nan kuma sai a sa ɗariƙa. Amma bari ku ji, a Numan ko a Numan har yanzu akwai restaurant wanda yake na Izala ne, har a cikin tasha restaurant ne sai a sa Izala, wata kuma tenata ta sa ɗariƙa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare. Duk wannan gwagwarmaya na daga cikin gwagwarmayar da aka yi ta ɗauki ba daɗi jama'a. Ana nan sai 'yan Shi'a suka fara danno kai 1979 zuwa 1980. Sai 'yan ɗariƙa suka fara amfani da su a matsayin threat, wato suna ainihin gargaɗar da kuma jan kunne da barazana har da kisa na ainihin malaman Izala. Misali, a Gombe 'yan ɗariƙa sun sa 'yan Shi'a sun je sun kashe wani malamin Izala, kamar yadda haka suka yi a Katsina, kamar yadda a Kaduna sun shirya za su kashe Malam Rabi'u Daura. Amma Malam Rabi'u Daura a lokacin nan shi ma da ainihin ƙarfin jikin shi.
Wata Juma'a da ya tashi fitowa da bindiga ya fito. Ya ce yau ba zai dogara akan sanda ba ne, akan bindiga zai dogara. Kuma duk wanda uwarshi ta haife shi da jini ya zo. Kwarai da gaske. To waɗannan irin al'amura haka suka ci gaba da faruwa dai, tafiya har te tafiya jama'a. Allah cikin ikon shi, duk wata al'umma wadda take cikin tafiya sai Allah ya jarabce ta. Kuma in Allah ya so jarabawa, zai jarabce ku ne da yadda ya so ya jaraba ku. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi ya jarabci wannan al'umma ta ainihin Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sai wasu matsaloli suka taso waɗanda wallahi matsaloli ne waɗanda suke da sauƙi ƙwarai da gaske, amma kuma sai shaiɗan ya ainihin wato mai da waɗannan matsaloli sai suka zama manya-manyan ainihin matsaloli. Misali, daga cikin abubuwan da aka fara samun matsala a kai lokacin matsalar ƙabalu da sadalu. Wannan matsalar tana ɗaya daga cikin ƙananan matsaloli. Na daga cikin wannan matsalar akwai matsala ta tasmi'i, ita ce yin zakaranci kamar yadda 'yan Bauchi da Gombe da Adamawa da sauran suke faɗi, wato ladanci. Ina hukuncin ainihin wato wani ya yi ladanci a halin galiman? A lokacin har Dr. Jalo na Jalingo, Profesa a yanzu, ya ainihin rubuta wani littafi, da hannu ya rubuta littafin. Shekara kamar 7, shekara 30 da ta wuce da rubuta littafin. Shekara kamar 7 da ta wuce, hannuna ya kai kan littafin cikin wasu abubuwa na tarihi da nake tattarawa. Na buga mishi waya, na nemi izinin zan sanya littafin ainihin akan kwamfuta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na sanya wannan littafi akan kwamfuta. Yana ɗaya daga cikin ayyukan alkhairai wanda in muka tashi sakawa a cikin intanet, insha Allahu ta'ala za a gani. Ya rubuta littafi dangane da matsala ta tasmi'i. Dattawa da mai yiwuwa suna saurare na a yanzu, da kuma mai yiwuwa waɗanda za su iya saurare na a yanzu, a wannan lokaci mu ma a nan Zaria, wannan matsalar ta zama mana matsalar ɗauki ba daɗi da aka yi ta cakusawa a masallacin Hanwa, wato masallacin da ake kira masallacin Zaria Otal. Magana te magana har aka ɗibi magana aka tafi wurin Malam Abubakar Gumi. Amma asali matsalar ta fara daga anguwarmu ne can Muciya, daga nan aka tafi masallacin ƙofar gidan Alhaji Isa Mai Ƙarfe. A lokacin ne inda zan tuno wa wani dattijo wanda ya sani, har ya dubi wani abokina yake cewa, "Kai wannan ɗan tsigigin yaron, tun kan a haife ka na haddace Yar Maluna." Wannan wani joke ne da ya faru, ba sai na faɗi suna ba tun da babanmu ne. Na fata an gane. Na fata an gane. A lokacin matsalar ta yi zafi. To ana nan sai wata matsala ta danno wadda ita tafi waɗannan zafi. Ita ce matsala Ahlul Kitabi. Shin Kiristocin Najeriya Ahlul Kitabi ne ko ba Ahlul Kitabi ba? Shin ana iya auren su? Shin ana iya cin yankansu? To kaji wannan na daga cikin matsalolin da suka fara kawo burbushin rabuwar kai, suka fara sharar fage ga wannan rabuwar kan wanda yanzu Allah ya taimaka aka dawo aka haɗu. Ana nan sai matsalar ɗan gungun. Matsalar ɗan gungun shine, ɗan gungun ya zama yana da zafi ƙwarai da gaske, wanda zafin ya kai matuƙa, har kuma zafin ya kere haddi. Ya zama baya jin maganar kowa a ƙungiyar Izala, baya saurara wa kowa in ba Abubakar Mahamudu Gumi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. To sai ya zama ɗan gungun ya samu wani irin ainihin raba kai a wannan lokaci, amma wani irin raba kai ne ba irin raba kai wanda ya bayyana ba. Shine in ɗan gungun zai wa'azi, to har saboda ana son a riƙe mutane sai a bar shi sai daga ƙarshe. To amma kafin ya zo ɗin nan sai ga kowa ya je ya shanta kewar shi, wance yana hira, wance yana jin rediyo, wance yana cin waina, wancan an dafa farfesu, wance yana cin ganda, duka an shagaltu a wurin wa'azi. Da an ce yanzu kuma sai Muhammad Usman ɗan gungun daga jihar Bauchi, sai ka ji Allahu gaba ɗaya sai a taso. To a lokacin kuma dattawa da ba su son zafi, su kuma sai ga suna ta janye jikinsu, suna ta janye jikinsu. To sai al'amari ya fara rabuwa tsakanin masu son ɗan gungun da waɗanda kuma ba sa son ainihin ɗan gungun. Haka al'amari ya ci gaba da Tafiya, amma a wannan lokaci ba wanda ya raba masallaci, sai da mas'ala dai ta kai mas'ala wadda a ƙashin gaskiya yana daga cikin hikima, ba sai mun bankaɗo haƙiƙanin abubuwan da suka faru ba. A yanzu mun bayyana, amma a rubuce-rubuce dole mun rubuta.